Sakamakon zaɓen gwamnan jihar Kano kenan, inda a jiya Asabar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2028 aka yi zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a faɗin tarayyar ƙasar nan, a inda a cikin jihohi 36 aka fafata a jihohi 28. Kamar kullum, ku dai ku kasance da wannan tasha tamu mai albarka domin samun sahihan wato sakamakon zaɓen gwamnoni a faɗin tarayyar ƙasar nan. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sakamakon zaɓe da aka gudanar jiya Asabar, wato 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. A baya dai, idan ba ku manta ba, an so a yi zaɓen ne dai a wato watan 11, wato 11 ga watan Maris ɗin 2003, amma aka samu tsaiko na na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a, inda INEC ta sanar da cewa za a wato goge duk sakamakon zaɓen da aka gudanar na shugaban ƙasa na ranar Asabar ɗin 25 ga watan Fabrairun ɗin shekarar 2023. A jiya ne dai, kamar yadda kowa ya sani, aka fafata wannan zaɓen a cikin jihohi 28 na faɗin tarayyar ƙasar nan, inda ragowar jihohin ba a samu an gudanar da wato wannan zaɓe ba. Kamar dai koyaushe, ga sakamakon zaɓen gwamnan jihar Kano yadda ta kasance, amma cikin 17 da suka fafata 'yan takarkaru, za mu kawo muku wato shida daga ciki da kuma adadin ƙuri'un da suka samu. Da farko dai za mu fara da wato na ɗaya, inda yake da yawan ƙuri'u da yawa, wato Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi, inda yake da ƙuri'u 304,727. Sai na biyu mai biye masa baya, wato mataimakin gwamnan jihar Kano Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, inda yake da ƙuri'u 255,258. Sai na uku shine Sadiq Wali na jam'iyyar PDP, inda yake da ƙuri'u 4,025. Sai kuma na huɗu shine wato Malam Sha'aban Sharaɗa na jam'iyyar ADP, inda yake da ƙuri'u 2,821. Sai na biyar shine Salihu Tanko Yakasai na jam'iyyar PRP, inda yake da ƙuri'u 2,200 da wato biyar. Sai Malam Ibrahim Khalil na jam'iyyar ADC, inda yake da ƙuri'u wato 2,114. A dai cikin ƙananan hukumomi wato 44 na faɗin jihar Kano, a yanzu haka wannan sakamakon zaɓen da muka kawo muku na ƙananan hukumomi 16 ne a yanzu haka, kuma ana ci gaba da wato tattara waɗannan sakamakon na ragowar ƙananan hukumomi da ke cikin garin Kano. A yanzu dai haka na wannan ƙananan hukumomi 16 da muka kawo muku, Abba Kabir Yusuf ne ke kan gaba da ƙuri'u masu rinjaye, wato na jam'iyyar NNPP. Sai na biyunsa shine Nasiru Yusuf Gawuna, sai na uku wato Sadiq Wali na jam'iyyar PDP, sai na huɗu wato Malam Ibrahim Sharaɗa na jam'iyyar ADP, sai na biyar wato Malam Salihu Tanko Yakasai na jam'iyyar PRP, sai na shida shine Malam Ibrahim Khalil na jam'iyyar ADC. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam. Muna ƙara sanar da kai cewa kai dai ka kasance da wannan tasha tamu mai albarka domin kawo maka sahihi kuma ingantaccen sakamakon zaɓe da aka fafata jiya a jihohin tarayyar ƙasar nan. Mun gode da kuma irin addu'a da kuke mana da saƙon fatan alkhairi, hakan nasara ce a gare mu sosai.